بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna Talata, 12 ga watan Almuharram, shekara ta 1442, wanda ya dace da 29 ga watan 9, Septemba kenan, shekara ta 2020 miladiya. Za mu fara karanta wannan littafi na Muktasar Lata'if Al-Ma'arif na Al-Hafiz Ibn Rajab Al-Hanbali, Allah ya masa rahama. Za mu gabatar da wannan karatu ne a wannan masallaci na Abdullahi Ibn Abi Zaid Al-Qayrawani a nan unguwar Kuntau a birnin Kano. Mai littafin nan shine Al-Hafiz Ibn Rajab Al-Hanbali, Allah ya masa rahama. Sunansa kuma shine Al-Hafiz Zainuddin Abul Faraj Abdurrahman ibn al-Imam al-Muqri al-Muhaddis Shahabuddin Ahmad ibn al-Imam al-Muhaddis Sheikh Abi Ahmad Rajab Abdurrahman al-Baghdadi al-Dimashqi al-Hanbali, wanda aka fi sani da Ibn Rajab al-Hanbali. Babban malami ne da aka haife shi shekara ta 736 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An haife shi a garin Baghdad a ƙasar Iraki. Asali an haife shi a garin Baghdad a ƙasar Iraki, amma sun ƙaura da mahaifinsa zuwa birnin Dimashka a Sham kenan. Sun ƙaura da mahaifinsa zuwa birnin Damashka yana yaro ƙarami, shekara ta 744. To a nan ya fara neman ilimi a garin Dimashq, kuma ya yi yawon neman ilimi zuwa ƙasar Misra da Hijaz, kuma babban malami ne da ya shahara a duniya ta ilimi. Allah ta'ala ya yi masa baiwa da ilimin hadisi, sannan kuma yana da littattafai masu albarka. Dukkanin littattafansa waɗanda ya wallafa, waɗanda suna da yawa na sharhin hadisai, yana da Fathul Bari. Shi ya fara wallafa littafi na sharhin Sahih Bukhari, Fathul Bari, amma bai yi nisa ba Allah ya karɓi rayuwarsa. Ibn Rajab, Allah ya masa baiwa a cikin littattafansa, wato yana da wato wa'azi ƙwarai da gaske a cikin bayanansa. Yana da wa'azi matuƙa da kuma jan hankali a cikin bayanansa da yake a cikin littattafansa, kuma yana da wato baiwa a cikin ilimin hadisi. Wannan littafi da za mu karanta, Lata'if al-Ma'arif fi ma li mawasim al-ami min al-wadha'if, ya wallafa shi ne asali kamar yadda za mu karanta a muqaddima saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, ya yi shi a salo na wa'azi, ya zamo wa'azi ga wanda zai karanta shi ko kuma wanda zai yi wa'azi ya amfani da shi wajen tunatar da mutane, a yi wa'azi da abin da yake cikin littafin. Abu na biyu, ya ce manufar wallafa littafin shine don jan hankali ga mutane, musamman shi musulmi rayuwarsa baki ɗayanta yana kulawa da ita a matsayin cewa duk abin da ya aikata ya san ana rubutawa. Saboda haka zai kiyaye baki ɗayan minti da ko da sakan guda ɗaya ne na rayuwarsa, ba zai bari ita fa haka kawai ba, face sai ya yi abin da zai samu yarda Allah a ciki. Saboda so yake ranar alkiyama mutum ya ga littafinsa na ayyukan alkhairi yana da nauyi, ya cika da ayyukan alkhairi. Wannan ba zai yiwu ba sai idan mutum ya ba da kulawa dangane da lokutansa. Kuma Allah cikin hikimarsa, a cikin watanni 12 na shekara baki ɗaya, za ka tadda kowane wata, kusan kowane wata akwai waza'if, ayyuka na alkhairi da Allah ta'ala ya ware ga masu neman kusanci zuwa gare shi, wanda idan mutum ya shagala da waɗannan zai zama musu albarka, kuma zai samu wato guzuri mai yawa wajen gamuwarsa da Allah ranar tashin alkiyama. Saboda haka littafin yana da matuƙar muhimmanci, dan zai ja hankalinmu baki ɗaya zuwa ga wato amfani da lokutanmu wajen raya su da abin da yake na alkhairi. Saɓanin musamman mu a wannan rayuwa ta yau, za a ga cewa lokutanmu suna tafiya ba tare da muna kulawa ba. Za ga mutum ya zauna a dandali na hira ya kashe lokaci mai yawa, baya tunanin cewa abin da yake zaune yana yi ana rubutawa. Zai iya zamowa abin da yake magana watakila shiga hakkin wani ne, watakila abu ne mara amfani, alhali yana da damar da zai yi amfani da lokutansa domin ya aikata aiki na alkhairi wanda zai samu yardar Allah a ciki. Shi yasa wannan littafi gaskiya yana da muhimmanci, kuma mun ɗauki muktasar ɗinsa ne.
Saboda shi wancan asalin littafin yana da tsayi, za a daɗe ana yi, sai muka ɗauki wanda aka taƙaita, kuma taƙaitawa wacce za a amfana, duk da cewa ba asalin littafin ba ne, amma duk da haka za a amfana da yardar Allah. Muna fata Allah ta'ala ya amfana da mu cikin abin da muke karantawa, ya ba mu ikon aiki da shi. Wanda ya wannan ikhtisari shine Ustaz Dr. Ahmad ibn Uthman Al-Mazid. Ahmad ibn Uthman Al-Mazid shine wanda ya yi ikhtisarin asalin littafin mai suna Lata'if Al-Ma'arif fima limawasim al-ami min al-wadha'if. Ma'ana zai kawo maka ma'arif, ilimin muka da bayanai muhimmai dangane da mausimi na shekara. Akwai mawasim, wato lokuta masu albarka da ake samun amfaninsu in an yi aiki a cikin shekara. Zai kawo maka kowane wata ga abin da za ka aikata na aiki na alkhairi wanda shari'a ta nusar da kai a ciki. Akwai watanni da ake wasu ibadoji amma ba su da asali, zai nuni zuwa ga wannan. Sannan zai tabbatar maka da abin da yake ya tabbata a ingantaccen nassi cewa shine wanda ya inganta kai aiki da shi, ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka dai wannan littafi gaskiya yana da muhimmanci kuma ba yi da yawa, insha Allah ta'ala lokaci kankani za a karance shi. A muqaddimar littafi a shafi na 5 kenan, malai ya ce: Bismillahir rahmanir rahim, wa ma tawfiqi illa billahi, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Yace wa ma tawfiqi illa billah, ba ni da wani tawfiqi face sai ga Allah, shine zai bani dacewa cikin abin da nake nufi. Sai ya ce alaihi tawakkaltu, ga Allah na dogara, wa ilaihi unibu, izuwa gare shi nake komawa da tuba. Alhamdulillahi almalikil qahhar. Yace dukkan godiya ta tabbata ga Allah, ko dukkan yabo ya tabbata ga Allah, almaliki, Allah wanda yake mamallakin dukkan komai, alqahhar, mai rinjaye, mukawwirin nahari ala layl, wanda yake shigar da yini cikin dare, wanda yake shigar da yini cikin dare, wa mukawwirin layli ala nahar, yake shigar da dare cikin yini. Ma'ana ya tafiyar da yini ya kawo dare, ya tafiyar da dare ya kawo yini. Kuma wannan shine rayuwar ɗan adam. Ma'ana dukkan shekara dare ne da yini, haka Allah yake tafiyar da wannan ya taho da wannan. Wa ashhadu an la ilaha illallah, ya ce ina shaidawa babu abin bautawa da cancanta sai Allah shi kadai, wahdahu la sharika lahu, wanda yake shi ɗaya ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ina shaidawa Annabi Muhammad bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Amma ba'du, ya ce bayan haka, faqad qala Allahu azza wa jalla, haƙiƙa Allah azza da ya buwaya, wa jalla ya ɗaukaka, yana cewa: waja'alna al-laila wan nahara ayataini. Allah ya ce mun sanya dare da yini ayoyi guda biyu. Waja'alna al-laila wan nahara ayataini famahawna ayatal laili waja'alna ayatan nahari mubsira. Sai muka shafe ayat dare, famahawna ayatal laili waja'alna ayatan nahari mubsira, muka sanya aya ta yini ta zamo mubsira, wacce take abar gani ko abar wato wadda take haskawa, dan adam yake fita domin ya nemi arziki a ciki. Yace mun yi haka ne litabtagu fadlan min rabbikum, dan ku nemi falala daga Ubangijinku, wa lita'lamu adada sinina wal hisab, kuma mun sanya haka ne don ku san adada sinina, adadin shekaru, wal hisab, da kuma lissafi, adadin shekaru da lissafi. Ma'ana Allah ta'ala ya hukunta dare da yini ne ya sanya suka zamo ayoyi guda biyu, ya tafiyar da wannan ya kawo wannan. Sai ya sanya dare wato aya ce ta hutu a ciki, kamar yadda ya faɗa: waja'alna laila libasan waja'alna nahara ma'asha. Ya sanya dare ya zanto libas, wato kamar wani lullubi ne wanda ake idan dare yayi za a lulluɓa a shiga a huta. Yini kuma ya sanya ma'asha, lokacin neman arziki. Sai ce fa mahauna ayatan laili, ya shafe ayar dare, waja'alna ayatan nahari mubsira, ya sanya yini, shi dare duhu gare shi. An yi haka ne saboda wannan ɗabi'a ta duhu zai sa ɗan adam ya kwanta ya huta a ciki, amma yini sai aka sanya rana wacce mutum zai ga haske don ya fita ya nemi arziki. Waja'alna ayatan nahari mubsiratan, sai ce litabtagu fadlan min rabbikum, muka sanya yini ya zamo mai haske don ku fita ku nemi arziki a cikinsa. Wa lita'lamu, kuma don ku san adadin sinina wal hisab, adadin shekaru da kuma lissafi. Da dare da yini ake gane lissafi na shekaru da kuma lissafi na rayuwar ɗan adam. Alhisab Ana nufin lissafi na rayuwar ɗan adam, abubuwan da mutum yake gabatarwa a cikin rayuwarsa, lissafe lissafen rayuwa wanda da shi ne ɗan adam yake rayuwa a ciki. Wa qala Allah ta'ala, kuma Allah ta'ala ce huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an, Allah ne ya sanya shamsa, rana, ta zanto diya'an, ma'ana haske wanda ake fita a nemi arziki a ciki, wal qamara nuran, ya sanya dare haske wanda ake shiga a lulluɓa a kwanta a yi bacci a ciki. Yace wa qaddarahu manazila, kuma ya kaddara kowane yana da masaukai, shine manazil. Allah ya sanya manazil, wato sai ya ce li ta'lamu adada sinina wal hisab. Yace qaddarahu manazila ay qaddara lahu wa hayya lahu manazila. Allah ya sanya wato gurabe ko masaukai ga rana da wata, kowane yana da inda yake tafiya a ciki. Rana da wata suna tafiya a guraben da Allah ya sanya musu tsarin cewa nan za su bi. Kowane yana tafiya ne akan manzili ko kuma gurbin da Allah ya sanya masa, baya ƙetare wannan gurbin, baya kuma kaucewa ga barin inda Allah ta'ala ya tsara masa. Rana tana tafiya a inda Allah ya sanya mata hanyoyinta, haka wata yana tafiya inda Allah ya sanya masa hanyoyinsa. Kowane yana tafiya ne a waɗannan hanyoyi a manazil. Sai ya ce li ta'lamu adada sinina, don kusan adadin shekaru, domin shekara ana kidayawa ne da yini. Yau a ce ranar farko, gobe rana ta biyu, haka ake kidaya shekaru. An gane ko? Li ta'lamu adada sinina, sai ce wal hisab, ma'ana da kuma hisabi na watanni da kuma kwanaki da kuma sa'o'i na rayuwar ɗan adam. Allah ya sanya dare da yini domin a yi lissafi a ciki. Za ka lissafa shekara ne da fitowar rana da faɗuwarta, za ka lissafa wata ne da fitowar wato wata, in rana ta faɗi sai ka fara ƙidaya dare, sannan kuma kana ƙidaya sa'a sa'a na ainihin rayuwar ɗan adam da kuma wato kwanaki, dukkanin suna tafiya ne a cikin tafiyar dare da yini. Allah ya ce yayi haka ne li ta'lamu adada sinina wal hisab. Fa akhbara subhanahu wa ta'ala, mala ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana annahu allaka ma'rifata sinina wal hisab, ya rataya sanin shekaru da kuma lissafi ala taqdiril qamari manazila, a bisa kaddarawar manazila, gurabe, manzili na ainihin wata. Wakila, wasu malamai suka ce bal ala ja'al shamsi diya'an wal qamara nura, ko kuma Allah ya sanya lissafin shekaru ne da hisabi na ainihin wato na rayuwar ɗan adam a bisa ya sanya rana ta zamo mai haske, wato mai haske wanda yake hasken da ake fita a nemi arziki a ciki, wal qamara nuran, dare kuma hasken da ake lulluɓa a kwanta a huta a cikinsa. Yace li anna hisabas sanati wa shahri yu'rafu bil qamar, domin lissafin shekara da wata ana sanin su ne da ainihin tafiyar watanni, wal yawma wal usbu', yini kuma da ainihin kwanakin sati, yu'rafu bis shamsi, ana sanin su ne da rana, ma'ana tafiyar yini. Yace ana sanin lissafin wata ne da tafiyar dare, ana kuma sanin lissafin yini da sati da kuma tafiyar rana. Wa bihima, da waɗannan guda biyu ne, yatimmul hisab, ake lissafi. Wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala, li ta'lamu adada sinina wal hisab, dan kusan adadin shekaru da lissafi, yani bil hisabi hisaba ma yahtaju ilaihi nas, lissafi a san abin da mutane suke buƙata zuwa gare shi, min masalihi dinihim wa dunyahum, na maslahar addinin su da kuma duniyarsu, ka siyamihim, kamar lissafin kwanaki na azumi, kamar lissafin kwanaki na azumi, wa fitrihim, da kuma ƙarshen azumi inda ake aje azumi, wa hajjihim, da kwanakin aikin hajji, wa zakatihim, da lissafin fitar da zakka, wa nuzurihim, da lissafin bakance idan mutum yayi bakance, wa kafaratihim, da kuma lissafin kafara idan mutum kafara ta kama shi, yana lissafi ne da yinin da zai yi azumi a ciki. Wa adadi nisa'ihim wa mudadi ila'ihim, da kuma abin da ya shafi idda na mata. Idan mutum ya saki mace tana idda ne a cikin kwanaki, a yini na kwanaki ake idda, shine idadi nisa'ihim, ma'ana idda na kwanakin da mata suke yi, wa mudadi ila'ihim, da kuma mudda na ila'i, ma'ana idan mutum ya ce wa matarsa ya ƙaurace mata, to Allah ya yi bayani na lokacin ƙauracewa ɗin. Ta ya za a gane lissafi? Da fitowar yini da faɗuwar rana, da nan ake gane lissafi na ila'i. Wallazina yuluna min nisa'ihim, sai aka ce tarabbusu arba'ati ashhur. Idan mutum yayi ila'i To an bashi wata 4 ne. Mai ila'i shine mutum ya ƙaurace wa matarsa, ya rantse cewa ba zai kusanci iyalinsa ba, sai shari'a ta bashi lokaci adadi, tarabbusu arba'ati ashhur, wata 4 aka bashi. Fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. Idan mutum ya bayan wata 4 ya ga cewa yana so ya zauna da iyalinsa, to shikenan sai ya dawo ya ci gaba da zama da ita yadda ake zama da iyali. Wa in azamu talaqa fa inna Allaha azizun Hakim, haka ne ko? Fa inna Allaha sami'un alim. Idan ko mutum ya yanke cewa ba zai zauna da iyalinsa ba bayan wata 4, to an ba shi damar kuma ya rabu da ita, ya sake ta kenan. Kaga ta ya zai gane mudda na ila'i cewa ka kaura cewa iyalinka? Sai da me? Fitowar rana da faduwarta. Da wannan ake gane mudda na ila'i, wato kauracewa iyali da mutum zai yi idan wani abu ya shiga tsakaninsu, an ba shi wannan lokacin. To zai iya gane lissafi ne da fitowar rana da faduwarta. Wa mudadi ijaratihim, da kuma lokaci na alƙawura na ijar, shine ƙodago da ake tsakanin mutane. Misali, idan mutum ya karɓi hayar gidanka, a ce a shekara zai biya abu kaza, ta ya za a gane lissafin ijar ɗin? Sai da me? Da fitowar rana da kuma faduwarta. Wa hululi ajali duyunihim, da kuma cikar ajali na basussuka da mutane suke tsakaninsu. Idan mutum ya karɓi bashinka cewa zan biya ka bayan kwana 30 ko 60, za ka ci gaba da ƙidaya daga yau 1 ga wata, za ka lissafa rana ta fito ta faɗi har kuma cikar ajali na cewa zai biya ka bashi. Wa gairi zalika, da wasu waɗannan, mimma ya tawakkafu bi shuhur wa sinin, da abubuwan da ake lissafin su da ainihin watanni da shekaru. Wa ja'ala fi shuhuril ahillati waza'ifa, Allah ta'ala ya sanya fi shuhuril ahilla, a cikin watanni na ainihin wato ahilla, shine fitowar wata da faduwarsa, Allah ya sanya waza'ifa, wasu ayyuka, muwazzafa aidan ala ibadi, wadda ya sanya ga bayinsa, kasiyami waz zakati wal hajji, kamar azumi, kamar ba da zakka, kamar aikin hajji, an sanya su a cikin wasu kwanaki sanannu. Wa ja'ala Allah subhanahu wa ta'ala li ba'd shuhuri fadlan ala ba'd, Allah ya sanya falala ga wasu watanni akan wasu, kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani, yace minha arba'atun hurum, cewa a cikin watannin shekara akwai watanni guda huɗu masu alfarma, akwai watanni guda huɗu masu alfarma. Sai ya ce zalika dinul qayyim, kuma wannan shine addini wanda yake miƙaƙƙe. Fala tazlimu fihinna anfusakum, ya ku bayin Allah, kada ku zalunci kawunan ku a cikin waɗannan watanni masu alfarma. Kaga Allah ta'ala da ya ambaci wata, ya ambaci watanni guda huɗu, bayan ya ambaci shekara baki ɗaya, sai ya ware da watanni guda huɗu, ya ce su masu alfarma ne, ya ware musu wata daraja ta musamman, har kuma ya ce ga bayi kada ku zalunci kawunan ku a cikin waɗannan watanni. Wa qala Allah ta'ala, kuma Allah ya faɗa cikin Alkur'ani ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, ma'ana aikin hajji watanni ne da ake yi a ciki sanannu. Aikin hajji ana yi ne a watanni wanda suke sanannu, su ne watan Zulqa'da, watan ƙarshen Zulqa'da da kuma 10 na Zulhijja. Ma'ana watan Zulqa'da shine watan aikin hajji, da kuma kwanaki 10 na Zulhijja, a ciki ake aikata aikin hajji. Shine ce ai ashhurul hajji ashhurun ma'lumat, ai mu'akkata muayyana, wato lokacin aikin hajji an ware masa lokaci sananne da Allah ta'ala ya sanya ake aikin hajji a cikinsa. Kaga ashe ana aikin hajji ne a cikin kwanaki sanannu. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, watan azumi na Ramadan shine wanda aka saukar da Alqur'ani a cikinsa. Kaga ya bayyana wata guda wanda ake ibada ta azumi, kuma sai ya bayyana cewa a cikin wannan wata ne aka saukar da Alqur'ani. Kama ja'ala ba'd al-ayyami wal layali afdala min ba'd, kama yadda Allah ta'ala ya sanya wasu kwanaki da dare dai wasu sun fi wasu daraja. Wa ja'ala lailatul qadri khairan min alf shahr, Allah ya sanya daren Lailatul Qadri idan mutum ya ibada a ciki zai samu lada fiye da wanda ya ibada a wasu watanni 1000 wanda ba shi ba. Wa aqsama bil ashri, Allah ya rantse da kwanaki 10 na farkon Zulhijja, yace wal fajri wa layalin ashir. Allah ya rantse da waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja, wa huwa ashru Zulhijja ala sahih. Malamai suka ce magana mafi inganci wannan wal fajr wa layalin ashir shine kwanaki 10 na farkon Zulhijja Allah ta'ala ya rantse da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayani cewa ibada a cikin waɗannan kwanaki ya fi darajar lada fiye da ibada a kowane kwanaki na shekara. Kama sanazkuruhu fi mawdu'ihi, Kamar yadda za mu yi bayani a gurbinsa insha Allah, in ji malam, insha Allah ta'ala. Wa ma min hadhihi al-mawasim al-fadila mawsimun, ya ce babu wani lokaci cikin waɗannan lokuta masu albarka face illa walillahi ta'ala fihi wazifatun min wazaifi ta'atihi, face Allah ya ware wani aiki na musamman na yi masa da'a a cikin waɗannan lokuta, yutakarrabu biha ilaihi, da bayi suke neman kusanci zuwa ga Allah a cikin waɗannan lokuta. Walillahi fihi latifatun min lata'ifi nafahatihi, kuma Allah ta'ala ya ware waɗannan lokuta ya sanya wata latifa, ma'ana wata rahama daga cikin rahamarsa ya sanya a wannan lokaci, wanda idan mutum ya yi ibada zai riski wannan rahama da Allah ta'ala yake bayarwa ga wanda ya yi aiki na ƙwarai a cikin wannan lokaci. Yusibu biha man ya'udu bi fadlihi, da Allah yake bayar da ita ga wanda ya dace da falalarsa, wa rahmatihi, da rahmarsa, alaihi, gare shi. Allah yana sanya falala ga bayi ga waɗanda suka ribaci irin waɗannan lokuta masu albarka. Fasa'idu, mala ya ce mutumin da ya rabo, ya samu rabo, man igtanama mawasim shuhuri wal ayyami was sa'at, shine wanda ya ribaci waɗannan lokuta, mausimi na watanni masu albarka da kwanaki masu albarka da sa'o'i masu albarka. As-sa'idu ma'ana wanda ya rabauta, shine wanda ya ribaci waɗannan lokuta da aikin alkhairi. An kawo watanni masu albarka, aka kawo kwanaki masu albarka, aka kawo sa'o'i masu albarka. Wanda iri ɓaci waɗannan lokuta to shine ya rabauta. Watanni masu albarka irin watan Ramadan, irin watanni masu alfarma da Allah ya ambata. Kwanaki masu albarka kamar kwanaki na ranar Arafa, ranar Ashura da makamantansu. Sa'o'i masu albarka kamar sa'a ta ranar Juma'a da manzon Allah ya ce akwai wata sa'a. Malamai suka ce sa'a lokaci ne kankani, shine sa'a wanda idan mutum ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, Allah zai amsa addu'arsa. Kaga wannan sa'a ce a wani yini mai tsayi, yini na ainihin ranar Juma'a aka ware wani lokaci, aka ce idan mutum ya dace da wannan lokaci yana ambatan Allah, yana roƙon Allah, to zai samu bukatarsa a wannan sa'a. Kaga mai rabo shine wanda ya rabauta da waɗannan lokuta masu albarka. Wata karraba fiha ila maulahu, ya nemi kusanci zuwa ga ubangijinsa, bima fiha min waza'ifi ta'ati, da abin da yake cikin waɗannan lokuta na ayyukan da'a. Fa asa an tusibahu nafhatun min tilka nafhati, wataƙila ya rabauta da rahama daga cikin rahamar da Allah yake bayarwa a cikin waɗannan lokuta. Fa yas'adu biha, zai rabauta da rabo wanda yake sa'adatan ya amanu ba'daha minan nari, wanda in ya rabauta zai samu kariya daga azabar wuta, wa ma fiha min lafahati, da abin da yake na harshen wuta da yake shafar waɗanda ke cikinta. Wataƙila wannan lokaci da zai rabauta ya roƙi Allah ya yi ibada, sai ya zamo shine dalilin da zai samu kariya daga faɗa cikin wuta a dalilin wannan lokaci da ya nemi kusanci zuwa ga Allah. Malai ce wa qad istakhartu Allah ta'ala, na roƙi Allah, na yi istikhara, fi an ajma'a hadha kitab, in tara wannan littafi a cikin sa wazaifa shuhuril am, in tattara ayyuka na dukkanin watannin shekara, wa ma yahtassu bi shuhuri, da abin da yake keɓantar kowane wata, wa mawasimaha min ta'ati, da kuma lokutan da'a a cikin kowane wata, kasalati, kamar sallah da ake yi, wa siyami, da azumi, wa zikiri, da zikiri da ambatan Allah, wa shukuri, da godiya ga Allah, wa bazli ta'ami, da ciyar da abinci, wa ifsha'i salami, da ɗaiɗaita sallama, wa ghairi zalika, da wasu waɗannan, min khisalil bararatil kiram, na ayyukan bayi masu da'a, albarara, mutanen kirki, alkiram, wayanda suke masu karamci. Liyakuna zalika aunan li nafsi, na yi haka ne domin ya zamo taimako ga kaina. Farko kenan, aunan li nafsi wa li ikhwani, da yan uwana, ala tazawwud lil ma'adi, dan mu yi guzuri zuwa lahira. Ko shakka babu, kowa ya san cewa mun kama hanya ne zuwa lahira, kuma abin da yake na guzuri shine abin da ka aikata na alkhairi. Waɗannan ayyuka da malam zai ambata su ne guzuri na zuwa lahira, su ne abin da in ka aikata za ka same su a littafinka bayan mutuwarka. Ya ce na yi wannan ne ga kaina da ‘yan uwana don ya zama guzuri gare mu, ala tazawwudi lil ma'adi, domin guzuri zuwa ga lahira, wa ta'ahhubi lil mauti, da kuma tanadi da shiri don mutuwa, qabla qudumihi, kafin mutuwar ta zo mana, wal isti'dadi, da tanadi domin ta. Mutumin da yake mai hankali shine tun yanzu wanda zai yi shiri ga abin da zai kasance na mutuwa, wace lokacin mutuwa ba a bayyana ta, ko yanzu ne ko an jima. Yanzu ne za ka yi shirin, ba sai lokacin yayi ba za ka yi shiri, ko ba haka ba?
Kamar yadda Bahaushe yake cewa ba a fafa gora ranar tafiya. To ba ranar tafiya za ka yi, in ka ce ranar za ka yi, ai ka makara, ko ba haka ba? Tana buƙata a gyara ta, ta ɗau lokaci, sannan ta gusar da wannan ɗaci da wani, ko ba haka ba? To ba zai yi sai mutum mutuwa ta zo ba ya ce rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Sai ya ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'i barzakhun ila yawmi yub'athun. Amma makara, idan mutuwa ta zo babu lokacin da zaka gyara, yanzu zaka yi tanadi, domin mutuwa tana iya zuwa a kowane lokaci. Mala ya ce mu yi tanadi da waɗannan ayyukan alkhairi. Wato ya wannan littafi ne don tunatarwa gare mu baki ɗaya, domin tanadi zuwa ga abin da yake gaban mu na mutuwa kenan. Yace wa fawwidu amri ila Allah, ina miƙa al'amarina, ina fawwala wa Allah al'amarina. Inna Allah basirun bil ibad, lalle Allah ta'ala mai gani ne game da halin da bayi suke ciki. Wa yakunu aidan salihan, wannan littafi kuma dai zai zamo salihan, ya inganta liman yuridu lintisaba lil mawa'izi, ga wanda yake so ya tsaya don yin wa'azi ga mutane, minal muzakkirina, ga masu wa'azi, masu tunatarwa. Idan akwai wanda yake so yi wa'azi, to wannan littafin zai taimake shi. Idan ya karanta zai masa amfani domin iya wa mutane wa'azi, ya tunatar da su aikin alkhairi. Fa inna min afdalil a'mali inda Allah, domin yana cikin mafiya alkhairin aiki a wajen Allah. Yace liman arada wajha Allah, ga wanda yake son ya samu yardar Allah, iqazal arraqidina, wato tayar da mutanen da suka riga suka yi bacci, sun yi nisa a cikin bacci, a faɗakar da su, a tayar da su daga bacci. Wa tanbihal ghafilina, a faɗakar da gafalallu. Wannan yana cikin ayyukan alkhairi. Mutanen da sun riga sun kwanta, ma'ana sun manta da lahira, a faɗakar da su, a tayar da su daga baccinsu, wannan yana cikin ayyukan alkhairi. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala yana cewa wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina, ka tunatar domin tunatarwa tana amfani ga masu imani. Wa qad ja'altu hadhihi alwazaifa almuta'alliqa bi shuhuri majalisa, ya ce na sanya waɗannan ayyuka na kowane wata, na sanya wato ya zanto majalisi majalisi, na kasa littafin majalisi majalisi, murattabatan ala tartibi shuhuri sana alhilaliyya, na jera shi a bisa watannin shekara na hilaliya, shine watannin shekara na musulunci daga almuharram zuwa zulhijja. Fa abda'u bil muharrami, na fara bayanin watan almuharram, wa akhtimu bi zulhijja, kuma na ƙara littafin da bayanin watan zulhijja. Wa azkuru fi kulli shahrin, ina ambato a kowane wata ma fihi min alwazaifi, ayyukan alkhairi da yake cikin wannan wata, wa ma lam yakun lahu wazifa khassa, wanda watan da bashi da wani aiki keɓantacce a nassi, lam azkur fihi shay'an, ban ambaci komai a ciki ba. Dama dai abin da yake yi malamin shine kowane wata zai duba nassoshi da suka zo da Qur'ani da hadisi game da falaloli ayyukan alkhairi da ke cikin watan. Watan da babu wani bayani a ciki sai ya ƙyale ya wuce, ba zai ce komai ba. Wa khatamtu zalika kullahu, na cika wannan littafin baki ɗaya bi wazaifa fusuli sanati shamsiyya, da ayyuka na watannin shekara na shamsiyya, domin ai watannin shekara iri biyu ne, akwai watanni na kamariya, akwai na shamsiyya. Kowane na yi bayani. Wahiya salasatu majalis, amma watanni shamsiyya na kasa gida uku ne, majalisi uku na ambata. Na kasa shekara gida uku, shine fi zikir rabi'a, na ambaci ainihin arrabi'a, wa shita da shita, wa saif da saif. Abinda ake fi da rabi, a ƙasar Larabawa suna kasa shekara gida uku ne, mu kuma a nan yankin muna kasa shekara gida huɗu ne, domin muna da ainihin lokacin ainihin damuna, da lokacin sanyi, da lokacin zafi, da kuma lokacin me tsakanin wannan da wannan bazara. Ko kuma mu kasa gida uku, mu ce sanyi da zafi da damuna. To wannan shi a wajen Laraba suna ce arrabi. Arrabi shine lokacin da yake tsakanin ashita wa saif, tsakanin sanyi da zafi. Akwai wani lokaci arrabi da shi ba shi da tsananin zafi ko ba da sanyi matuƙa, tsakanin arrabi da ashita. Akwai lokacin ashita, to a ƙasar Laraba shine lokacin damuna, ana sanyi kuma ana ruwan sama. So haka ake yi, a lokacin sanyi ake ruwan sama. Akwai kuma asaif, lokacin tsananin zafi, garjin rana shine asaif. To waɗannan lokuta uku na ambaci abubuwa da suka shafi waɗannan lokuta, in ji malam. Wa khatamtul kitaba, na cika wannan littafi kullahu baki ɗaya bi majlisin fit taubati, na rufe littafi na da majalisi akan bayanin tuba, wal mubadarati biha, da gaggauta tuba, qabla inqida'il umri, kafin rayuwa ta ƙare. Na gama, bayan an gama bayanin dukkan shekara, sai na cika da kiran bayi zuwa ga gaggauta tuba. Yace fa inna taubata, domin ita tuba, wazifatul umri kullihi, Ita ba ta da lokaci, baki ɗaya rayuwa lokaci ne na tuba. Ba ranar da za a ce sai yanzu, a kowane kiftawar ido lokaci ne na me? Na tuba. Babu lokacin da aka ware shi da za a ce sai kaza ne za a tuba. Baki ɗaya wazifatul umri ce, baki ɗaya tuba. Saboda haka da shi na cika. Wa abda'u qabla zikri wazaif shuhuri, ya ce zan fara kafin in ambaci ayyuka na kowane wata, bi majlisin fi fadli tazkiri billahi, zan fara ambato na wato falalar tunawa da Allah ko tunatarwa akan tuna Allah. Yatadammanu zikra ba'di ma fi majalis zikri ba'di ma fi majalis tazkiri min al-fadli, zan ambaci wasu daga cikin abin da yake majalisi na tunatarwa na daga falala. Ma'ana zai ambaci falalar tunatarwa, tunatar da bawa su tuna Allah subhanahu wataala da abin da ya tanadar ga bayinsa wanda suka yi masa da'a na gidan aljanna, da kuma tsawatarwa game da nisantar saban Allah da abin da zai kai bawa, ma'ana ya aukar da bawa zuwa fushin Allah da azabarsa. Wasan maitu, na ambaci wannan littafi, na sanya mai suna Lata'ifil Ma'arifi fi ma li mawasimil ammi min alwadha'ifi. Lata'ifil Ma'arifi fi ma li mawasimil ami min alwadha'if, ma'ana na ambaci ilimin muka latifa ko lata'if jam'u latifa ne, wato abubuwan da suke kowane shekara na mawasim, ayyukan ibada da za a aikata domin a nemi kusanci zuwa ga Allah. Wallahi ta'ala al-mas'ul, Allah kadai shine abin roko, an yaj'alahu khalisan liwajhil karim, ya sanya wannan littafi ya zanto an yi shi ne dan shi shi kadai, wa muqarriban ilaihi, kuma ya kusantar da bayi zuwa gare shi, wa ila darihi, da kuma gidan da ita na rahamarsa, daris salam, gidan aminci, wa na'imul muqim, da ni'ima madawwamiya, ita ce gidan aljanna. Wa an yanfa'ana bihi, Allah ya amfani mu da abin da za mu karanta a littafin, wa ibadahul mu'minina, da bayin Allah masu imani. Wa an yuwaffiqana, Allah ya datar da mu, lima yuhibbu wa yarda, ga abin da yake so kuma iya yarda da shi. Wa yakhtima lana bi khairin, Allah ya cika mana da alkhairi, fi afiyatin, cikin lafiya. Fa innahu, shi Allah ta'ala, akramul akramina, shine mafi wato karamci cikin dukkan masu karamci, wa arhamur rahimina, shine mafi rahama cikin dukkan masu rahama. Amina, Allah ya amsa mana. Wa hadha awanu shuru'i fi ma aradnahu, yanzu za mu fara bayani cikin abin da muke nufi. Wal bada'atu bil majlis al awwal, za mu fara da majalisi na farko, kama sharatnahu, kamar yadda muka yi bayani. Wala haula wala quwwata illa billah, babu dabara babu ƙarfi face dukkaninsu suna ga Allah subhanahu wataala shi kadai. Yace majlisun fi fadli tazkiri billahi ta'ala wa majalisil wa'azi. Majalisin na farko shine tunatar da mu game da Allah da kuma yin wa'azi ga bayi. Wato majalisi na wa'azi shine farkon abin da malam zai sanya a cikin wannan littafi, zai buɗe da shi. Yace kharajal Imamu Ahmad wa Tirmizi, Imamu Ahmad da Imamu Tirmizi sun fitar da hadisi, wa Ibn Hibbana, da Ibn Hibban, fi sahihi, a cikin littafinsa Sahih Ibn Hibban, min hadisi Abi Huraira, daga hadisin Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda. Qala, ya ce qulna ya Rasulullah, muka ce ya ma'aikin Allah, malana idza kunna indaka, me ke gare mu ya ma'aikin Allah idan mun kasance muna wajenka? Rakkat qulubana, sai zukatanmu su yi taushi, wa zahidna fi dunya, sai mu guje wa duniya, mu kyamace ta, wa kunna min ahli al-akhirah, mu zamo daga mutanen da lahira ta mamaye zukatansu, mu zamo daga mutanen da suke tuna lahira, ya zamo lahira ita kaɗai ke zukatanmu. In muna gabanka muna tuna Allah, zukatanmu na yin taushi, muna kyamar duniya, muna guje mata, ko muna zantowa daga ma'abota lahira, muna tuna lahira. Fa iza kharajna min indika, amma idan muka fita muka bar inda kake ya ma'aikin Allah, fa anasna ahlana, muka shiga wajen matayenmu, wa auladana, wa shamamna auladana, muka rungumi 'ya'yanmu ƙanana, in sun zo kusa da mu suka hau kan cinyoyinmu muka rungume su, ankarna anfusana, sai mu zamo ba kamar wancan lokacin ba, sai mu ji ba mu ba ne, mu ji yanayinmu ya canza, sai mu shagala da iyali da 'ya'ya. Me ke samun mu? Me yasa muke shiga wannan yanayi? Idan muna gaban ka ya ma'aikin Allah, ka ne mana wa'azi, kana tunatar da mu lahira, sai mu kyamaci duniya, sai mu zamo daga cikin ma'abota lahira, ya zama muna tuna lahira, muna gujewa duniya, zuciyarmu ta yi taushi. Amma idan muka tashi daga majalisin wa'azi, muka koma gida, muka cuɗanya da iyalai, muka rungumi 'ya'yanmu, shikenan sai mu manta da lahira, mu zamo kamar ba mu ba. An karna anfusana, sai mu ji kamar ba mu ba.
Mu yi inkari, mu ce ai wannan ba mu ba ne ɗazu muke wancan majalisin. Me yasa haka yake kasancewa, ma'aikin Allah? Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, law annakum idza kharajtum min indi, ai da a ce za ku fita daga inda nake a wajena, kuntum ala halikum zalikum, ku kasance irin halin da kuka kasance a majalisin wato wa'azi da tunatarwa, haka za ku kasance a gidajenku in kun bar nan inda nake, lazaratkumul mala'ika fi buyutikum, ai da mala'iku za su riƙa kai muku ziyara, su ne muku sallama a gidajenku. Da mala'iku za su riƙa yi muku sallama a gidajenku, ma'ana da yadda kuke a majalisin wa'azi, zuciyarku ta yi taushi, ku tuna Allah, ku kyamaci duniya, ku zanto kuna guje mata, kuna tuna lahira. Da in kun tashi daga majalisin zikiri za ku zama wannan ɗabi'a tana tare da ku haka nan, duk inda kuke kuna tare da wannan ɗabi'a da wannan wato tuna lahira ɗin. To ai kuma da kun zama 'yan ƙananan mala'iku, da mala'iku sai su riƙa yi musallama a titina, salamu alaikum, salam, kowa kun zama mala'iku. Ai ba zai yiwu ba. Walau lam tuznibu, da ku mutane ba za ku yi saɓo ba, laja Allahu bi khalqin jadid, da Allah sai ya kawo wasu halittu daban, hatta yuznibu, su yi sabo, fa yughfaru lahum, a gafarta musu. Qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, mimma khuliqal khalq, daga me aka halicci halitta? Qala min alma, ya ce daga ruwa. Qultu, na kuma tambaya nace, aljannatu ma bina'uha, ya ma'aikin Allah, ita aljanna da me aka gina ta? Da me aka gina aljanna? Kala, ya ce labinatun min zahab, gidan aljanna an gina ta ne tubali tubali daga zinari, wa labinatun min fidda, tubali tubali daga azurfa, wa milatu misk, shafan gidan aljanna abin da aka yi mata yaɓe, aka yi mata filasta, shine almisk al-azfar, wato khalis, wanda yake zallan miski, babu cuɗanya a cikinsa. Wa hasba'uha, abin nan da yake gidan aljanna, hasba shine tsakonkwanin gidan aljanna. In ka baje yashi, sabon yashi, yan tsakuwar da ke ciki irin wanda aka yi aljanna aka baje, allu'ulu wal yaqut, lu'lu'i ne da yaqutu, shine shimfiɗar gidan aljanna. Wa turbatu za'afaran, turbaya gidan aljanna kuma shine za'afaran. Kowa ya san turaren za'afaran ai. To irin wannan za'afaran shine turbaya gidan aljanna. Man yadkhuluha, wanda ya shiga aljanna, yan'amu, yana ni'imtuwa, wala yab'asu, baya talauci. Albu'us ana cewa ba'isa, ma'ana ko dai a ce ya bukatu, ya zamo talaka ina da buƙata, ko kuma a ce albu'us daga azaba ne, wato ya wahala, ya shiga cikin kunci. Idan aljanna bayi da wata buƙata, baya kuma cikin kunci da ɗai. Wa yakhludu wala yamut, duk wanda ya shiga aljanna zai dawwama a gidan aljanna, ba zai mutu ba. La tabla thiyabuhum, yan gidan aljanna tufafinsu baya tsufa, baya kodewa a gidan aljanna. Wala yafna shababuhum, sannan samartakarsu ba ta tsufa, ba sa tsofewa a gidan aljanna. Za shiga gidan aljanna suna matasa har abada, kuma ba sa tsufa a gidan aljanna. Mala ya kawo wannan hadisi saboda yana kunshe da wa'azi mai yawa a ciki. Yace wa kanat majalisun nabi sallallahu alaihi wasallam ma ashabihi ammatuha majalis tazkirin billahi. Majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma ashabihi, da sahabbansa, ammatuha mafi yawa, ammatuha mafi yawa, majalisa tazkirin billahi, majalisi ne na tunatar da bayi Allah. To majalisin manzon Allah kuma za a yi ba tunatar da bayi Allah ba? Abin da ya zo yi kenan, ko ba haka ba? Bashiran wa nazira. Saboda haka majalisin manzon Allah ammatuha, inda ya zauna majalisi ne na tunatar da bayi Allah. Majalisu ko majalisa tazkirin billahi wa targhibin wa tarhib, da kuma targhib, kwadaitar da bayi gidan aljanna, wa tarhib, da kuma tsoratar da bayi abin da yake na wutar jahannama. Imma bi tilawatil Qur'an, ko dai karantar da bayi alqur'ani, aw bima atahu Allahu min alhikma, ko kuma yi wa bayi bayani irin abin da Allah iba manzan Allah na hikima, wal mau'izatil hasana, da wa'azi kyakkyawa, wa ta'limi ma yanfa'u fid dini, da karantar da bayi abin da zai amfane su a cikin addini, kama amarahu Allah ta'ala fi kitabihi, kamar yadda Allah ya hori manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya umarce shi a littafinsa, an yuzakkira, yayi wa'azi ga bayi, wa ya'iza, yayi musu wa'azi, wa yaqussa, Ya ba su labari. Wa an yad'u ila sabili rabbih, ya kira mutane zuwa ga tafarkin Ubangiji, bil hikmati, da hikima, wal mau'izati hasana, da wa'azi kyakkyawa. Wa an yubashshira, yayi bishara ga bayi, wa yunzira, yayi gargaɗi gare su. Wa sammahu Allah, Allah ya ambaci manzon Allah, ya sa masa suna wa mubashiran wa nazira, mai bishara mai gargaɗi, wa da'iyan ila Allah, mai kira zuwa ga tafarkin Allah, bi iznihi, da izinin Allah, wa sirajan munira, kuma fitila mai haske. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka Allah ta'ala ya siffanta cewa mubashiran ne wa nazira, yana bishara yana gargaɗi. Wa tabshir wal inzar, da bishara da gargaɗi, huwa targhib wa tarhib, shine kwadaitarwa zuwa ga abin da yake wajen Allah na rahamarsa, wa tarhib, da tsawatarwa daga azabar Allah. Falizalika kanat tilka almajalis, shi yasa majalisin manzon Allah wancaninka, tujibu li ashabihi, yake sanya sahabban manzon Allah, kama zakara Abu Huraira, kamar da Abu Huraira ya faɗa radiyallahu ta'ala anhu fi hadha alhadis, a wannan hadisi da muka ambata, riqqatal qulubi. Shi yasa zukatan sahabbai suke tausasa a majalisin manzon Allah, suke taushi in sun zauna a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Wa zuhda fi dunya, shi yasa suke gujewa duniya, war raghbata fil akhirah, suke kwaɗayin lahira. Fa amma riqqatul qulubi, amma abin da yake sanya zuciya ta yi taushi, fatan shawa an zikiri, saboda ambatan Allah da ake yi, domin ambatan Allah shi ke sanya zuciya ta yi taushi. Fa inna zikrallahi, domin ambatan Allah zikiri, yujibu khushu'al qalbi, yana sanya zuciya ta yi khushu'i, ta tsoraci Allah. Wa salahahu, zikiri yana inganta zuciya, wa riqqatahu, zikiri yana sanya zuciya ta yi taushi. Wa yazhabu bil ghaflati anhu, zikiri yana sanya gushewar gafala ga barinta. Duk mai ambatan Allah, mai zikiri, to ya zuciyarsa tana faɗaki a kowane lokaci, kuma ba zai gafala ba. Domin Allah ta'ala, kala Allah ta'ala, yana faɗa cikin Alkur'ani ya ce: alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Masu imani da Allah zukatan suna samun nutsuwa da ambatan Allah ne. Sai ce: ala, ku saurara, bi zikrillah tatma'innul qulub, ai da ambatan Allah zuciya ke samun nutsuwa. Wa qala Allah ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce: innamal mu'minuna, haƙiƙa mummunai na gaskiya, innama almu'minina, wato mu'minuna kadai mummunai, haƙiƙanin mummunai, allazina idza zukira Allah, su ne waɗanda idan aka ambaci Allah, wajilat qulubuhum, zukatansu suna yin taushi, suna tsorata Allah. Wajilat, suna wato firgita in aka ambaci Allah. Wa iza tuliyat alaihim ayatuhu, idan aka karanta musu ayoyin Allah, zadatum imana, yana ƙara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, kuma suna dogaro ne kadai ga ubangijinsu. Wa qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce: Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaba. Allah ta'ala shine nazzala, wanda ya sassaukar da ahsanal hadisi, mafi kyakkyawan zance ko mafi kyakkyawan labari, kitaban, shine wannan littafi Alqur'ani, mutashabihan, wanda yake mutashabi, mai kamanceceniya da junansa. Yace abin da ake nufi da mutashabi, ay yashbahu ba'dahu ba'dahu ba'dan, shashin sa yana kama da shashi cikin abin da ya kunsa na ainihin wato zikiri, na ambatan Allah, na fasaha da balaga da ijazi da hukunce hukunce. Alqur'ani yashbahu ba'dahu ba'dan, shashin sa yana kama da shashi, shine mutashabihan. Mathani, wanda ake maimaita karatunsa, shine mathani, wanda ake nana ta karatunsa, ai tusanna wa tukarrar qira'atahu, ana nana ta karatun Alqur'ani, shine mathani. Takhsha'iru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum. Alqur'ani shine wanda in ana karanta shi, takhsha'iru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum, wato fatun waɗanda suka yi imani da Ubangiji, takhsha'iru, tana wato kuntata, tana tsorata, shine takhsha, ay tattaribu wa tashma'iz, tana raurawa. Ma'ana mai imani in ana karanta masa Alqur'ani yana wato jikinsa yana rawa, shine tashma'izzu, tattaribu, yana raurawa saboda tsoron Allah, saboda tana lahira. Shine faɗin Allah ta'ala: takhsha'irru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum, saboda tsananin tsoron Allah da ke cikin zukatan masu imani, in ana karanta musu Alkur'ani, wato har suna raurawa, suna firgita in ana karanta musu littafin Allah. Summa talinu juluduhum, sannan idan suka ji kuma abin da Allah ya tanada na rahamarsa, sai zukatansu da ainihin da jikkunansu talinu, sai ta yi taushi.
Juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah, zuwa ga ambatan Allah. Shi mummuni mai imani na gaske, ana karanta masa, ane masa wa'azi, ana tuna masa Allah, to yana tsorata, yana zuciyarsa na tsorata, na firgita in ya tuna lahira da wa'azi. To wannan sifa ta masu imanin gaskiya kenan. Wannan shine imani na gaske. In an tuna mutum Allah, to yana tuna lahira, kamar yadda Abu Hurairah ya ce, in a majalisi na ambatan Allah, na zikiri da wa'azi, to mutum yana tuna lahira kuma yana watsi da duniya a bayansa. Wannan alamar tasirantuwa da wa'azi kenan. Wa qala al-Irbad ibn Sariya, sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Irbad dan Sariya, Allah kare yadda a gare shi, yana cewa wa'azana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan baligha. A wata safiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mana wa'azi, wa'azi mai cike da fasaha da balaga, mau'izatan baligha wajilat minha alqulub, da zukata suka firgita, suka tsorata daga wannan wa'azi. Wa zarafat minha aluyun, kuma al'uyun wato idanuwa suka zubar da hawaye. Shine hadisin Irbad dan Sariya da za mu karanta nan gaba. Yace manzo Allah yayi mana wa'azi da wata safiya, wa'azin da wato zukata suka firgita daga wannan wa'azi, sannan kuma idanuwa suka zubar da hawaye. Alamar an yi mai kenan? Wa'azi yayi tasiri, wa'azi ya shiga ainihin sahabbai, har ma suka ce wa kulna ya Rasulullah, a mau'izatu muwadda, kane mana kamar wa'azin kane mana bankwana, fa ausina, kai mana wasiya. Kaga kenan wa'azin yayi musu tasiri har ya kai ga zukata sun tsorata, idanu na zubar da hawaye. Wa shaka rajulun, wani mutum ya kai kokensa ila al-Hasan, zuwa Hasan al-Basri, kasa wata kalbihi, cewa zuciyarsa ta ke kasa, zuciyarsa ta ke kashe. Yana kai wa abin nan wannan tabi'i Hasan al-Basri koke cewa zuciyarsa ta yi ainihin wato ke kashe. Yaya zai magance wannan cuta? Faqala, sai ya ce udunihi min zikiri, ku ce yawaita zikiri, ku kusantar da shi zuwa zikiri, zuciyar za ta yi taushi, don ba abin da yake tausasa zuciya sai me? Sai zikiri. Wakala ya ce majalisu zikiri mahayatul ilmi, majalisin da ake ambatan Allah shine ke raya ilimi. Wa tuhdisu fil qalbi al khushu', shine yake sanya zuciya ta tsoraci Allah, ta tuna da Allah. Majalisi na zikiri shi ke sanya zukata su tuna Allah, suna lahira. Wannan magana Hassan al-Basri ce. Yace al-qulubul maitatu ko al-mayyitatu tahya bizikri, zuciyar da ta mutu ta zamo babu tsoron Allah a ciki, abin da ke raya ta shine zikiri, shine tunatar da bayi Allah. Kama tahya al-ardul maitatu bil qatri, kama yadda idan ƙasa ta bushe, idan ruwa ya sauka kanta sai ta yi me? Sai ta rayu, ta fitar da tsiro. To haka zuciya in ta ƙeƙashe, abin da yake raya ta shine tuna Allah, shine wa'azi, shine ambatan Allah. Shine malai kawo magana mai hikima, yake cewa bi zikrillahi tartahul qulubu, da ambatan Allah ne zukata suke samun nutsuwa da raha. Wa dunyana bi zikrahu tatibu, kuma rayuwar mu ta duniya da ambatan Allah ne rayuwar take yin daɗi. Wato zuciya tana samun nutsuwa ne da ambatan Allah. Haka dukkan rayuwar duniya, duk wanda babu Allah a zuciyarsa, ba ambatan Allah, to wannan ba zai samu jin daɗin duniya ba. Shi yasa kullum ake bayyanawa cewa mai imani, imaninsa shine raha, shine abin da yake bashi jin daɗi da kwanciyar hankali. Ba wai tarin abin duniya ba, ba wai matsayin duniya ba, imani da wannan wato daɗin da mai imani yake samu a zuciyar shi shine jin daɗin duniya. Shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su tara abin duniya da yawa ba, amma kuma suna jin daɗin rayuwa, sun yi rayuwa cikin ni'ima da jin daɗi. Hatta yanzu mai imani za a ga yana cikin ainihin kwanciyar hankali, babu damuwa tare da shi. Amma wanda babu Allah a zuciyarsa, ko da ya tara abin duniya baki ɗaya, za a ga bai da nutsuwa, za a ga bai da kwanciyar hankali. Musamman babban misali su ne kafirai. Za ga idan ka duba rayuwarsu tana cike da damuwa, alhali suna cikin ni'ima ta duniya a zahiri. In dai abin duniya ne Allah ya ba su, amma babu nutsuwa a rayuwarsu, babu jin daɗi. Za a ga ba sa jin daɗi sai sun sha abin maye sun fita hayyacinsu. Za ga suna cuta da ake cewa da ita cutar mai ake cewa abin nan ta taɓuwa hankali, stress ake cewa ko me, a depression. Suna da wannan cuta kullum. Ga abin duniya an tara, amma sai a rasa me yake wa mutum daɗi. Dan me? Saboda ai da ambatan Allah kaɗai ake samun jin daɗi duniya da lahira. Shi yasa Allah ta'ala ya bayyana cewa zai saukar da Alkur'ani, wanda ya riƙe Alkur'ani shine zai ji daɗin duniya, amma wanda ya juya zikirin Allah baya, to shi kuma rayuwarsa fa inna lahu ma'ishatan Dankan a duniya rayuwarsa za ta yi kunci. Dan me? Dan bai riki ambatan Allah da tuna Allah ba. Shi yasa malam ya kawo wannan hikima, ya ce bi zikrillahi tartahul qulubu, da ambatan Allah ne ake samun nutsuwa a cikin zuciya. Wa dunyana bi zikrahu tatibu, kuma rayuwar mu ta duniya ma da ambatan Allah take yin daɗi. Za ga mai imani yana da nutsuwa kuma yana da kwanciyar hankali, ba yi da damuwa mai yawa, duk da cewa ko da ko rayuwar tana da kunci, amma in ya tuna rahamar Allah, ya tuna abin da Allah ya tanadi na ainihin aljanna ga mummunai, ya tuna kuma duniya ba a dawwama a ciki, sai ya samu nutsuwa, hankalinsa ya kwanta. Ya ce wa amma zuhdu fi duniya, amma guje wa duniya, war ragbatu fil akhirah, da kwaɗayin lahira, fima fa bima yahsulu fi majalis zikri, wannan yana samuwa ne da abin da yake kasancewa a majalisin ambatan Allah, min zikri uyubid dunya wa zammiha. Idan aka zauna a majalisin zikiri da ambatan Allah, ana tunawa mutane rahamar Allah da gidan aljanna, da abin da yake gidan aljanna na rahama da jin daɗi, kamar yadda wannan hadisi ya nuna. To wannan sai ya sa mutum ya kwaɗaici lahira, sai ya sa mutum ya kyamaci duniya, ma'ana san duniya sai ta ragu a cikin zuciya. Ya ce a majalisin zikiri ne, wa amma zuhdu fi duniya, gujewa duniya, war ragbatu fil akhirah, da kwaɗayin lahira, yana samuwa ne fa bima yahsulu fi majalisi zikiri, da abin da yake kasancewa a majalisin zikiri, min zikri uyubid duniya, na ambatan aibin duniya, aibubbukan duniya, cewa duniya gida ne na aibi, alherinta ba shi da yawa in dai ba neman lahira ake a cikinta ba. Wa zammiha, kuma abar zargi ce ga wanda ya manta da lahira, ya riƙe ta ita kaɗai ita ce ainihin makasudinsa. Wata zidu fiha, da kuma kwaɗaitar da mutane guje mata, da rashin rataye duniya a cikin rai. Wa zikri fadlil janna, da kuma ambatan falala aljanna, wa madhiya, da yaban aljanna, wa targhibi fiha, da kwadaitar da bayi aikin aljanna. Wa zikirin nari, a majalisi na ambatan Allah ne zikiri ake tunatar da mutane wuta ta jahannama, wa ahwaliha, da wahalhalu da musibin da ke cikinta, wa tarhibi minha, da kuma tsawatarwa mutane da tsoratar da su wutar jahannama. Duk wannan yana faruwa ne a ina? A majalisun zikir, a inda ake wa'azi. Na farko dai abubuwa guda uku ne. Na farko, duniyar da ake ciki kada a rataye rai gare ta ita kadai, a san cewa akwai lahira, kuma lahiran nan ita ce matabbata. A kwadaitar da mutane lahira don su guji duniya, don su yi aiki saboda lahira. Sannan a nuna musu lahira ɗinnan gida biyu ne: gidan aljanna ga wanda ya kyautata a duniya, a faɗi ni'imomin da ke aljanna, a faɗi falala aljanna, sannan kuma a tsawatar wa mutane, a faɗa yin abin nan, a tsoratar da su wutar jahannama, cewa fa duk mutumin da imanta da lahira, ya mai da duniya ita ce gaya, to fa a lahira akwai wuta. A faɗi abin da ke cikinta na musiba da azaba. Wannan sai ya sanya mutum ya kamaci duniya, sai ya aiki da lahira. Amfanin majalisi na zikiri kenan da kuma wa'azi. Da wafi majalisin zikiri, hakan nan a majalisin zikiri, tanzilur rahma, daga cikin falala banda waɗancan abin da aka ambata, a majalisin zikiri in an zauna ana ambatan Allah, ana tana lahira, to rahama Allah tana sauka. Wa taksha sakina, wata nutsuwa tana sauka a zukata. Wa tahufful mala'ika, mala'iku suna kewaye wannan majalisi. Wa yazkurullah ahlaha fi man indahu, Allahu ta'ala, Allah kuma zai ambaci bayi da ke wannan majalisi, fi man indahu, ainihin taron mala'iku da suke wajen Allah a samaniya. Wa humul qaumu, wa'annan masu zaune a majalisi na zikiri su ne mutanen da la yashka bihim jalisuhum, wanda i zauna tare da su baya asara. Wayanda suke zaune a majalisin zikiri su ne manzon Allah ya ce humul qaumu la yashka bihim jalisuhum. Haka manzon Allah ya faɗa. Domin ya zo a cikin hadisi da manzon Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallama, akwai mala'iku sayyara masu yawo a duniya, ya ce fudula, ba su da aiki, wannan aikin kaɗai aka ɗora musu. Su mala'ikun nan ba su da wani aiki, su ba rubutu suke ba, a'a, Allah ya ɗora musu yawo a bayan duniya don neman majalisin zikiri, ina ake zikiri, ake ambatan Allah, ake tuna Allah. In sun samu wannan waje kawai sai su yada zango su zauna, su kewaye wani kan wani, wani kan wani, domin suna da yawa, sai su kewaye wannan majalisi zauna, suna tare da waɗanda suke ambatan Allah. Idan an gama ambatan Allah sai su tashi su ci gaba da tafiya. Haka aikin su kenan a duniya. To waɗannan su ne mala'ikun da Allah ta'ala Zai sanya ya tatabba'una majalisar zikiri, suna bibiyar inda ake tuna Allah, ake ambatan Allah. A wannan majalisi ne Allah zai ce wa waɗannan mala'iku, ku shaida na yafe wa dukkan wannan 'yan majalisi inda ake ambata, na gafarta musu. To sai a ce mala'iku su ce, ya Ubangiji, ai a wannan majalisi akwai wanda shi ba ya zo don tuna Allah ba ne ko don abin da ake yi a wannan majalisi ba ne, a'a, ya zo wucewa ne sai ya ɗan zauna ba da nufi ba. Sai Allah ya ce da su, ku shaida walahu gafartu, shi ma na yafe masa. Sai ya ce humul qawmu la yashka bihim jalisun, domin mutane ne wanda yake zaune a wajen su baya asara. A majalisun zikir duk wanda ya zauna ba zai asara ba. Wannan alherin na rahamar Allah sai ta shafe shi, wannan gafarar da Allah da yake da yafiya, ko da wucewa ya zo yi ya ce ina neman wani, aka ce ai yana majalisin ambatan Allah, yana can inda ake karatu. Sai ce to bari in je in zauna in jira, shi ma ya shiga wannan alherin. Sai ya ce humul qawmu la yashqa bihim jalisuhum, domin duk wanda ya zauna baya asara a wannan majalisi. Shine malam ya ce ai majalisi ne da ke da wannan alheri guda huɗu. Da rahama tana sauka a wannan majalisi, sakina tana lulluɓe su, shine wata nutsuwa, mala'iku suna kewayewa, sannan Allah zai ambaci waɗannan bayi a taron mala'iku, ma'ana yi alfahari da waɗannan bayi cewa ga bayina suna tunawa da ni, suna ambatona a cikin taron mala'iku a samaniya. Mala ce wa humul qawmu la yashqa bihim jalisuhum, domin mutane ne wanda duk wanda ya zauna tare da su baya asara. Fa rubbama ruhima ma'ahum man jalasa ilaihim, da dama wanda ya zauna a wannan majalisi zai samu rahamar Allah, wa in kana muzniban, ko da mai laifi ne za a yafe masa laifinsa saboda falalar zama a cikin wannan majalisi. Wa rubbama baka fihim bakin, wataƙila a wannan majalisi in an yi wa'azi wani zai zubar da hawaye yayi kuka min khashyatillah, saboda tsoron Allah. Fa wuhiba ahlul majlisi kulluhum lahu, dalilin wannan hawaye da ya zubar sai Allah ya ce duk na yafe wa 'yan majalisin baki ɗaya, dalilin mutum ɗaya. Wani in an yi wa'azin, duk wa'azin da za a yi zuciyar ba za ta tausasa ba da yawa, wani kuma zuciyar za ta yi taushi har ta kai ga zai zubar da mai da hawaye saboda tsoron Allah. To wanda ya zubar da hawaye tsakaninsa da Allah, Allah zai yafe masa, kuma dan shi Allah ya yafe wa ragowar majalisin baki ɗaya. Ya ce fa izan kaza majalisu zikiri, in aka gama wa'azi da zikiri, fa'aluhu ba'da zalika ala aqsamin, yan wannan majalisin sun kasu gida-gida. Yanzu gashi an zauna an yi wa'azi, to bayan an tashi an gama, yan wannan majalisin malaici sun kasu gida-gida, ba a zama du ɗaya ba. Tare aka zauna a majalisin, tare aka ji wa'azin, tare kuma za a tashi bayan an gama, amma fa a ƙarshe sakamakon daban-daban ne. To shine malam zai yi mana bayani insha Allah ta'ala. Saboda yanayin lokaci za mu takaita nan insha Allah, sai darasi na gaba mu dora a inda gabar da malam ya tsaya yana mana bayani insha Allah. Allah ta'ala ya amfanar da mu cikin abin da muke karanta, ba mu ikon aiki da shi. Allah ta'ala ya yafe mana kurakuran mu. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.